A yayin da ake dab da gudanar da manyan zaɓuka na shugaban ƙasa, 'yan majalisun tarayya, gwamnoni da na 'yan majalisun dokokin jihohin ƙasar 36, akwai muhimman bayanai daban-daban akan jihohin Najeriya 36 da irin ababen da ya bambanta su da juna. Bari mu fara kawo muku bayanai akan Benue, jiha da aka kirkira a shekarar 1976, wacce ke ɗaya daga cikin jihohin Arewa ta Tsakiya. Jihar dai na da yawan jama'a kusan miliyan 4,253 a bisa ga alƙalman ƙidayar jama'a da aka yi a shekarar 2006. Jihar ta samo sunanta ne daga kogin Benue, kogi na biyu mafi girma a Najeriya, kuma ta yi iyaka da jihohi shida wanda suka hada da Nasarawa, Taraba, Kogi, Enugu, Ebonyi da Cross Rivers, kuma tana da iyakar ƙasa da ƙasa da Kamaru zuwa kudu maso gabas. 'Yan kabilar Tiv, Idoma da Igede ne kabilu mafi girma a jihar. Akwai Etulo, Ibo, Jukun da dai sauransu. Babban birnin jihar shine Makurdi. Benue jiha ce da ake mata taken matattarar abincin Najeriya saboda arzikin noma, kuma amfanin gona da aka fi nomawa a cikinta sun hada da lemon zaki, mangwaro, dankalin gida, rogo, waken suya, dawa, riɗi, shinkafa, gyada da kwakwa. Abdullahi Shelleng shine gwamnan soja na farko a jihar ta Benue daga ranar 3 ga watan Fabrairun shekarar 1976 a lokacin mulkin soja na Janar Olusegun Obasanjo mai ritaya, bayan da aka cire jihar Benue daga tsohuwar jihar Benue Plateau. Bayan Shelleng, gwamnoni 12 ne suka mulki jihar zuwa shekarar 1999, 10 daga cikin sojoji ne, sannan biyu kuma na farar hula. Bayan dawowar mulkin demokradiyya a shekarar 1999, George Akume ya ɗara kan karagar mulkin jihar a matsayin gwamna ƙarƙashin jam'iyyar PDP. Gabriel Torwua Suswam shi ma jam'iyyar PDP daga shekarar 2007 zuwa Mayu na 2015, sai kuma gwamna da ke dab da kammala wa'adin mulkinsa na biyu, wato Samuel Ioraer Ortom, wanda daga APC ya koma PDP daga watan Mayun shekarar 2015 zuwa yau. A zaɓen gwamnan jihar Benue mai zuwa na watan Maris ɗin shekarar 2023, 'yan takara da ke kan gaba su ne Hyacinth Alia da mataimakinsa Sam na APC, wanda kotu ta soke zaɓen fidda gwani da ya samar da su a matsayin 'yan takara sakamakon rashin bin ka'ida. Sai ɗan takarar jam'iyyar PDP Titus Uba, wanda shine kakakin majalisar dokokin jihar, da mataimakinsa John Ngbede, Herman Hembe da Christopher Onyiloyi Idu na jam'iyyar Labour, Bem Ruben Angwe da Comfort Ogbaji na jam'iyyar NNPP da dai sauransu. Ya zuwa yanzu dai 'yan asalin jihar da ma mazauna na ci gaba da bayyana cewa ababen da suka fi ci musu tuwo a ƙwarya su ne rashin tsaro, matsin tattalin arziki, koma baya a aikin noma, rashin aikin yi ga matasa da dai sauransu, kamar yadda za ku ji daga bakin Ben Agande da wasu mutane.
Gani na, abun da ya ja mutane hankali shine maganan insecurity ɗina ya sa ba su zuwa gona. So mun san Benue cewa mu manoma ne, amma akwai wasu wuraren da mutane ba su zuwa gona. Beyond that, the cost na abubuwa. So the combination na wannan abun insecurity, the cost na abubuwa has affected the production da muke yi a Benue. Abun da federal government da state government suka yi, we believe that there has been a little improvement, and mun san cewa daga yau zuwa gaba there will be greater improvement a wannan shekara.
The issue that is most of concern to us in Benue State as we head into the 2023 general election is the issue of insecurity. So all of these have occasioned upon the citizenry a cash squeeze.
Ko menene al'umma mazauna jihar Benue ke cewa game da tsare-tsaren hukumar INEC da take kan yi don gudanar da zaɓe da kuma shirin da masu kaɗa ƙuri'a suke don tunkarar zaɓen? Ahmad Muhammad da ke aikin kanikanci a Makurdi ya yi bayani.
A gaskiya ban da ƙarfin gwiwa. Rashin ƙarfin gwiwa na shine ga yadda aka yi arrangement din zaɓen, mun san cewa mafi yawancin mutane ba su da voters card. Kamar ni da nake miki wannan magana, voters card nawa bai zo hannuna ba. Kin ga cewa ba ni da assurance na zan zaɓi wanda nake so ranar zaɓe. Ina ɗaya daga cikin tangarɗar ƙasar mu Najeriya. Ya kamata a ce wata 3 kafin zaɓe kowane ɗan ƙasa yana da nashi voters card a hannun shi.
Kazalika mutane na ci gaba da tofa albarkacin bakin su a game da tsarin zaɓe da yadda za a tabbatar da gudanar da ingantaccen zaɓe cikin zaman lafiya da lumana.
Sunana Binta Garba, ba kowa ba ne ke da PVC ma. Wasu suna da shi, wasu ba su samu ba. Kuma election din, kin san kada mu ji abun da muka yi da kowa ya ce sai baba, kuma abubuwa sun lalace, kuɗin prices na komai, na abinci da sauransu. So kin ga the best thing, ya kamata kowa a yi tunani da kyau, su yi zaɓe da kyau, amma babu abin da ya wuce zabin Allah.
Sunana Ada Achanya. Magana na election 2023, je je state na because na da voters card na. Je zaba shugaba wani ba zai ba mu kunya ba. Mu zaba mutum je yi aiki. Stakeholders su sa hannu su ba electorate security. Maganan kuɗi su stakeholders INEC su ba security so that agent ba su kawo fada ba, so that electorate su yi free and fair election.